Namu na yau ya yi babban kamu, domin kuwa mun samu sa'a da nasarar haɗuwa da Dr. Armaya'u Umar Zango, Darakta na ci gaban ƙirƙire-ƙirƙire ta hanyar bincike na Alƙalam University da ke garin Katsina. To, Dakta, muna maka barka da zuwa.
Okay, barka ka dai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sannun ku da zuwa.
Sunana Maryam Tukur. Kada dai ku manta, ku danna ƙararrawa, ku yi mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a tashar mu ta Jadawali TV. To, Dakta, na dawo gare ka. Za mu so mu ji me alaƙar dakta da Research, Innovation and Development.
To, shi dai yanzu duniya ta riga ta canza. Yawanci idan ana so a ci gaba, to sai da ainihin bincike. Shi binciken nan zai zama wani bincike ne na ƙara faɗaɗa ilimi ko kuma bincike ne na kawo, na ƙirƙiro wata fasaha wadda ƙila da babu ita. Idan kika kalli ita jami'a ma a duniya gabaki ɗaya, dalilin kafa jami'a dalili uku ne. Ma'ana jami'o'i an kafa su don su yi abu guda uku. Na farko koyawa, na biyu shine bincike ɗin, na uku shine yi ma al'umma hidima. A turanci ana ce mashi community service. So koyawa dai in aka shiga cikin ajujuwa za a ga malamai da ɗalibai ana yi. To amma shi ɓangare na bincike ɗin da kawo da shi kuma ɓangare na yi ma al'umma hidima, to dole sai da bincike abin da ka je ka dawo. Sannan abin da aka samo daga wannan binciken shine ake fatan a alfanar da al'umma. To daga nan ya zama duka waɗannan ɓangarori guda uku na dalilan kafa jami'a sun tabbata, wato koyawa, shi asalin bincike da kuma yi ma al'umma hidima.
Innovation and Development ɗin.
Shi research, innovation and development da Hausa shine bincike, ƙirƙira saboda kawo ci gaba. Wato ma'ana muka shiga jami'o'inmu za mu ga cewa malamai, profesoshi ana ta bincike. So amma za a ga wasu binciken suna da alaƙa kai tsaye da abubuwan da ake ƙirƙirowa, wasu kuma ana ajiyewa ne a wuraren karatu saboda ɗalibai masu neman ilimi su. To idan aka ce research, innovation and development, ana ba da fifiko ne kan su irin binciken da za a yi waɗanda suke ci maza, wato ma'ana nan da nan za a ga alfanunsu a cikin al'umma. Ko dai ci gaba ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya, misali a ce Najeriya ko Afirka ko Katsina, ko kuma wani ci gaba ne wanda ya shafi ci gaban ita jami'ar kanta.
Wane irin ci gaba aka samu?
To, shi dai ita wannan cibiya ta Research, Innovation and Development ba ta daɗe da ƙirƙira ba. A asali muna da sabon shugaba na jami'a wanda ya zo da tunanin cewa ya kamata a kawo ita wannan cibiya. Muna so mu ga ci gaba ta ɓangarorin bincike wanda zai amfanar da mutane, musamman ta ɓangaren abubuwan da suke damuwanmu na tsaro, na asalin noma, na asalin kimiyoyi waɗanda aka ƙirƙire su don irin mutanenmu. To za mu iya cewa alhamdulillahi yanzu, duk da dai ba mu yi nisa ba, muna ɗaya daga cikin cigaban da muka samu shine ɗalibanmu wanda suke da hazaƙa, mun binciko su, mun kuma ɗauko abubuwan da suka ƙirƙira, kuma muna ganin za su fa'idantar da mutane. Misali, ɗaya daga cikin student ɗinmu, wani ɗalibi namu, ya ƙirƙiri wata manhaja ta abin da ake ce ma drone, wato jirgi mara matuƙi wanda zai iya gano ko kuma ya shinshino idan akwai alaman makami ana tattare da shi ko kuma alaman Hayaƙi ko wuta tana ci a daji inda 'yan ta'adda suka sa. Haka nan akwai ɗaya daga cikin shi ma ɗalibinmu ne, amma sai zo kuma ya zama ma'aikaci, ya ta kawo fasahan da za a taimaka wa mutane waɗanda suke da ɗan ƙaramin ƙarfi, ba su iya su buɗe account a banki, a ba su wata dama wadda za su ringa tattara kuɗinsu, wato ma'ana ana ce mashi saving, kaman adashe ne na gargajiya amma a zamanance wanda ba rigima, babu tashin hankali.
Yaya Najeriya take amsuwa da gamsuwa da wannan tsari?
So a Najeriya akwai ƙalubale da yawa. Dalili ko shine a Najeriya ba a cika ba da fifiko na wannan ɓangare guda biyu da na gaya miki a baya ba. Kin san na ce, in kika tuna, na ce jami'a ana ƙirƙirar ta ne saboda abubuwa guda uku: koyawa, koyo da koyawa, shi bincike ɗin, da kuma yi ma al'umma hidima. To amma dai akwai ‘yan abubuwa da ake samu, kasancewar mu makaranta ce wadda ba ta gwamnati ba, mai zaman kanta.
Yawwa, ka ce hidima, kamar wace iri?
Kamar duk abin da za a ce a samu wani maslaha ta wani abu da ya damu al'umma, to ya zama yi masa hidima kenan. Kamar yanzu misalin da na baki cewa wani ɗalibin mu ya ƙirƙiri wata fasaha da za ta taimaka wajen daƙile ta'addanci, yi ma al'umma hidima ne. Kamar shi ma adashen wanda ya na zamani wanda ya jiɓinci waɗanda ba su iya tattara kuɗi su kai banki, shi ma yi masu hidima ne. To akwai kuma yin hidima kai tsaye wanda ba na bincike ba ne, a zo da ƙirƙira. Kamar yanzu misali in kika je a al'ummomin da suke a bayan mu na waren, ana samun masu da ruwan sha tsaftatacce, ana ba su malami ya koya masu karatu na addini da na boko. To shi ma yi ma al'umma hidima ne. A taƙaice abin da nake cewa shine a Najeriya tana da ɗan kafa ƴar ƙarama ta wajen waƴannan ɓangarori guda biyu na bincike da kuma ci gaba, duk da dai yanzu sun zo su ma Najeriya da an fara farkawa daga bacci. Amma dai mu a cibiyar mu ta Research Innovation and Development ba muna kallon Najeriya kaɗai ba, muna kallon Afirka ne, muna kallon duniya gabaki ɗaya, saboda akwai abokan hulɗar wanda mai ake cewa collaborators daga United Nations, daga duka irin wannan non-governmental organizations.
Wane abin a zo a gani ne Najeriya take samu da wannan fanni?
To abin da Najeriya take samu ta wannan ɓangaren yana da yawa. Na farko, wataƙila in kina bibiye da alƙalumman tattalin arzikin ƙasar Najeriya, za ki ga cewa misali daga shekara ta 2015 zuwa yanzu shekara ta 2022, taɓarɓarewan faɗuwar darajar naira kawai ya ishe mu wani abu da ya kamata a yi mutane su shiga taitayinsu. To duk lokacin da kake da ƙirƙire-ƙirƙire da ka zo da su ta ɓangarorin shi bincike, su ta yiwu ka samar da wani abun da zai sa mutane ba sai sun je ƙasar waje sun sayi wani abu da dala ba, balle nairan mu ta faɗi. So a taƙaice in aka mai da hankali ta ɓangaren research and innovation, to ƙasa tana iya ta zama tana samun gagarumin abin da ake cewa foreign exchange. To ta haka ake ƙarfafa kuɗaɗen ƙasa ya zama cewa ba sai an ta dogara da dala ko pound ko kuma kuɗaɗen ƙasashe irin su China ba.
Kafin ka ci gaba, bari mu je hutun taƙaitaccen lokaci. Ya Najeriya take samun kanta a harkar binciken ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaba idan aka kwatanta ta da sauran ƙasashe?
To ya danganta ga ƙasar da kika kwatanta ta da shi. Akwai ƙasashe da ake cewa tsararraki muke da su, akwai wasu ƙasashe da dama ko a sikeli an san sun wuce mu. To muna iya cewa ƙila in aka kwatanta da ƙasashe da ake cewa tsararrakinmu ne, yawancinsu suna ɗan gaba da mu kaɗan, shi ma saboda yawanci yanayin fifiko da ƙasashen nan suke ba wannan ɓangaren. Misali idan kika ɗauki kamar ƙasashe na Brazil, misali ƙasashe irin na su India, irin su South Africa, to sun ɗan yi nisa, sun ɗan shiga gaban mu kaɗan, duk da dai mu Najeriya Allah ya albarkace mu da mutane waɗanda suka samu me suke yi. So za ki ga ko da ita ƙasan kanta ba a ba wannan muhimmanci, za ki samu 'yan ƙasar tamun ne suke yin abubuwan da ake tokazo da su a cikin ƙasashen su Malaysia, su Ingila, su America ɗin da kika je za ki iske cewa su waɗannan 'yan ƙasan namu na Najeriya ne, su ne suke ba da gudunmuwa a ta wannan ɓangare na bincike da kuma ƙirƙire-ƙirƙire.
To, kamar wace irin gudunmuwa suke badawa?
Ai in kina bin labarai, ko kwanan nan akwai ɗan Najeriya da ya ƙirƙiro wani sabon magani a America. Sannan akwai 'yan Najeriya da suke cikin abin da ake ce ma research group, wato group ne na wanda za su je su ɗauko waɗanda za a yi su binciken nan daga ƙasashe da dama. To muna da 'yan ƙasashe a Najeriya da suke shiga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi na research group. Ko mu a nan Alƙalam University muna da ma'aikatanmu da an yi kururuwa irin wannan ta research group ɗin, sun kuma sun nema kuma sun cancanta an ɗauke su. Kamar yanzu akwai colleague ɗina yana Turkey, yana cikin wannan wani research group ne na kawo ci gaba na ɓangaren bincike. Akwai wasu kwanan nan su ma za su tafi ƙasashen wajen. Akwai abokina ko jiya na gani a Germany, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi wata hoɓɓasa ta wani ɓangare na bincike.
To, ko za ka iya faɗa mana wane ƙalubale Najeriya ke fuskanta?
Babban ƙalubalen shine funding, kuɗi. Saboda shi ɓangare na bincike da kawo ci gaba yana buƙatar kuɗi maƙudai. Saboda wani abu ne na kama a ce gwaji, gwaje-gwaje, ana in za a yi bincike za a yi ta gwaje-gwaje, za a yi ta gwaje-gwaje kafin har shi abin da za a ƙirƙira ɗin ya zama yana wa mutane amfani. So wannan wani abu ne wanda yake cin kuɗi. Sannan kuma kamar yadda na gaya maki da farko, su a ƙasa ɗin ba su da wani kama a ce kuɗi da mutane suke iya accessing.
Ka ce gwaje-gwaje, kamar wane irin gwaji ne?
Ya danganta ga shi abin da ake ƙoƙari a ƙirƙira ɗin. So misali in a ce za a yi, ana nema a ƙirƙiro wani sabon iri wanda zai jure ma fari na ruwa. So kin ga gwaje-gwajen da za a yi ta yawanci shuka shi ne da za a yi da kuma renon shi. Amma idan za a ƙirƙiri wani abu wanda yake ɓangaren ƙila waya, to zai zama shi kuma a laboratory ne za a je a haɗa kwamfutoci. Wasu abubuwa da suka shahi kamar network, za ki ga akwai abin da ake ce ma test bed. To za a zo a haɗa wannan, yana buƙatan wuta, a ce an yi kwana da kwanaki ba a ɗauke wuta ba saboda ana wannan gwajin ba a so a ɗauke wuta. To wannan ɗin wani ƙalubale ne wanda setting ɗin irin wannan environment ɗin ma ba ƙaramin aiki bane. Wata rana ɗin sai kamar mutanen mu ɗin wanda suke da alaƙa da bincike-binciken, in suka je suka yi gwaje-gwajen su, sai sun je wasu laboratories a cikin gari. Daga laboratories ɗin nan sai sun je sun tura shi ƙasar waje sannan ake masu analysis ɗinsu. To inda duk muna da waɗannan equipment ɗin gwaje-gwaje ɗin da kuma su na analysis ɗin. Kamar yanzu ko kwanan nan akwai su wasu malamanmu da suka tura samples a wani laboratory da ke Malaysia a masa analysis kawai saboda bamu da irin wannan injinoni.
To, saboda karatowar lokaci, akwai wani jan hankali da za ka yi wa al'umma da ma matasa, musamman ma a jihar Katsina?
Eh, to jan hankali da za a yi mutane guda biyu ne. Na farko ta ɓangaren shi ƙirƙire-ƙirƙire. Kamar mu ne yanzu nan muna da wani tsari da za mu ƙirƙiro da shi wanda a turanci ake ce ma From Idea to Product and Service, wanda yawanci ɗalibai ne, amma watakila nan gaba za mu faɗaɗa shi har waɗanda suke cikin gari. Wani yanda yake da wata fasaha da yake ganin za ta iya karɓuwa wajen mutane, za a ba shi gudunmuwa a gyara wannan fasaha tashi har ta zama yadda mutane su ma za su yi amfani da ita. Abu na biyu shine su ɓangaren 'yan kasuwa masu zuba hannun jari. A ƙasashen da aka ci gaba yawanci za ka kafa kamfani, za ka je ka nemi mutane su zo su yi abin da ake ce ma R&D, Research and Development, shi ma su zo su ɗauki wayannan abubuwa Su gwada su ga cewa okay, wannan idan aka yi shi akwai yiwuwan a samu alheri, sannan sai ɗan kasuwa ya zo ya investing ya ɗauki wannan. Su wanda suke su wannan tsari na bincike da ƙirƙire-ƙirƙire ba wai suna 100% suna gano wani sabon fasaha ba su je su marketing ɗin da ko su je su kai ma al'umma kai tsaye. Kawai za ta je ma al'umma ne ta hanyar watakila gwamnati ko 'yan kasuwa. Yawanci 'yan kasuwa ne za su ga cewa okay, to wannan ƙirƙira da aka yi tana da alfanu ga mutane kuma za a iya a samu kuɗi da su, sai su zo su zuba hannun jarin su, sai a je a tallatar da wannan fasaha mutane su karata. To shine kirana ga al'umma, 'yan kasuwa su shigo ciki su investing idan suka ga wata idea. Nan gaba za mu zo mu fara abin da ake ce ma idea pitching, ma'ana za mu tattara masu zuba hannun jari wayannan abin da muka samu daga wannan tsari namu da muke ce ma From Idea to Product and Service. In muka riga muka gama kai shi matakin da muke jin ya kamata mutane su san da shi, za mu gayyato 'yan kasuwa mu sa su wayanda suke da wannan product ɗin su zo su pitching. Wayanda suke da interest a cikin su 'yan kasuwan suna iya cewa okay, to wannan bari mu ɗauki wannan idea ɗin mu maida ta into production. Shikenan sai ki ga wani abu kamar yanzu drone ɗinmu da muna fatan cewa ko dai gwamnati ko ɗan kasuwa ya zo ya ɗauka ya ce okay, to muna so mu yi copy miliyan kuma saboda mu je mu saida ma ƙasashen Afirka da kuma wasu waɗanda suke da sha'awan wannan fasaha.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda muka tattauna da Dr. Armaya'u Umar Zango. Ga shi mun koro a cikin shirin, sai dai kuma lokaci ya yi mana nasa halin, sai dai in ce mu haɗu da ku a wani sabon shirin.